Sai ki duba ki gani, ki gan su nan.
To malam.
Lalle ke ga wannan.
Malam, Na gode sosai.
Ki duba ta ki gani, ki gani ko? Lalle ta kware ce, mai kyau ce, sai faci. Wannan kuma ki duba ki ga dola ce ko? Yauwa, yanzu abun da ya rage gare mu, ki dafa wa'annan kuɗin, ki rantse da Allah za ki yi kasuwancin da kika ce, kuma za ki taimaki addini. Ke dai muke saurare ki, maza.
To malam, na rantse da Allah za ni kasuwanci, za ni taimaki addini.
To masha Allah, alhamdulillah. To sai ki kama hanya ki ta tafiya, ki ga dukiya lalle.
Malam Nuhu na ƙasar Libya, kana a zaune ƙasar Libya kuma kana a garin Tawa. Masha Allah, ga dukiyar ta sauka, kimanin sefa miliyan 2 da muka alƙawari da kai. Insha Allah ka ganta ko ta sauka insha Allah, Malam.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Abubakar, da fatan kana lafiya. Ina maka fatan alkhairi, ya gida kuma ya kowa da kowa. To alhamdulillah, jiya ka tura mana da kuɗin turarenka insha Allahu 50,000 ko? To masha Allah, ga aikinka nan kamar yadda muka yi magana da kai, za ka samu insha Allahu aƙalla miliyan 1. To insha Allahu sun ma fi adadin da aka nema da izinin Allah. To ina maka fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Masha Allah, yanzu idan ka hau kan WhatsApp insha Allah sai ka mun magana. Barka dai Malam Iliya, da fatan muna lafiya. Wannan shine za mu sauke naira, wannan kuma sefanka da izinin Allah. To masha Allahu, yanzu sai ka sa ido. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. To alhamdulillah, kamar da kake gani mu insha Allahu sai dai mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da kuma naira insha Allahu kamar yadda kake gani da izinin Allah. Fatan dai ka fahimci yadda abin yake insha Allahu. Wannan kuma wasu ayyuka ne da muka yi daman tun jiya muka kammala su, alhamdulillah. Kuma yau 12 ga watan Jun.
Yauwa malami, eh masha Allah, ga su na gan su a hannuna, in sa su a cikin jaka kuku ya zan yi da su?
Yawwa, insha Allah ka kwashe ga baki ɗaya, ka nemo jika ka kwashe su ga baki ɗaya ka zuba, sai ka tafi da su ga baki ɗaya hannunka ka kwashe.
To.
A cikin awa 24 rayuwarka za ta canja, rayuwarki za ta canja daga kunci na talauci.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Alhamdulillahi, da fatan muna lafiya. Kamar dai da kuka sani, ni ne naku M Shirin Mai Tasrifi. To alhamdulillahi, yau muna 12 ga watan Jun. Sannan kuma assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ni ne naku M Shirin Mai Tasrifi, da fatan muna lafiya. Yau 12 ga watan Jun, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Mun gabatar da ayyuka kala-kala. Akwai naira daban-daban insha Allahu da sauran ayyukanmu a wannan rana ta Alhamis. Sannan kuma muna amfani da turaruka kamar yadda kuke gani da izinin Allah. Kada ka ce wai kawai haka nan za ka samu kuɗi, a'a.
In magana ce ta tambaye tambaye ka damun, bana ba da amsa. Kar ma ka fara. In ka san baka shirya ba zan maka aiki baka da kuɗi, ko za ka zo karɓar magani amma baka da kuɗi, kar ka ma zo, kar ka fara. Saboda za ka ga laifina, zan ga laifinka. Za ka ga na ƙi sauraron ka ko na ƙi taimaka maka, ni kuma zan ga ka rena min hankali. Ko ba haka ba? Abu na taimako wanda nake bayar.
To barkanmu dai daga naku M Shirin Mai Tasrifi, yau 12 ga watan Jun. Jin cewa za ka samu kuɗi ba tare da ka taɓuka wani abu, wannan tatsuniya ce. Ina mana.
Duk wanda kaga ya ci nasara to ya auka cikin jarabawa, ko a menene kuwa, ko da a nan rayuwar duniya ce, ko da a ce a rayuwa ce ta lahira. Duk wanda zai kasuwa sai ya yi riski, sai ya shiga wurin riski, sai an zo wurin da kana ji kana gani dole ka sa dukiyarka kuma.
Kwashe shi ne aka kwashewa. To lallai ga aiki ya kammala kuma ga su an kwashe, yanzu kowa ana zo mai da nashi. Eh, saura su kun ga nasu nan, masha Allah. To alhamdulillah, masha Allah, ida kwashewa haɗe so guda ida kwashewa.
To yayi, babu damuwa, babu.